العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الولا راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقراب فريد الدهري الإدلاكي حاتم الهتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحاضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Muna zama na 201, muna magana akan abin da manzala sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa Ibn al-Arabi Attazi Addamrawi, wanda ya gani cikin mafarki, sannan a bayyane manzala ya masa sharhan abin da ake nufi, kuma ya ce ya isar wa Shehu Tijjani ga abin da ake nufi. Wannan fassaran daga mazala ne. Kowane baiti guda huɗu, kowane baiti akwai abin da ya ɗauka, akwai kalam, akwai abin da yake nufi. Shine fabil majadi wa tahmidi bihi tatajalla zatu, wa bil qasdi kana al man'u li hadi, wa bil haqqi wa bi haqqi al haqqi bil haqqi tara haqiqatu, wa bil haqqi la bil haqqi ihtajab anni zandi. Baiti guda huɗu ne. Me ake nufi da su? Ramzi ne wanda manzala shi fasaranta yadda ya faɗa ma Shehu Tijjani ga abin nufi da duk kowane baiti. To baitin mun yi baiti biyu, yanzu za mu shiga baiti na uku. Wa bi haƙƙi haƙƙi bil haƙƙi tara haƙiƙatu bil haƙƙi la bil haƙƙi ihtajab ani zandi. Qullahu, ka ce ma Shehu Tijjani, ji manzala ce ka ce masa a shartu fi hadal baiti, na yi masa ishara cikin wannan baitin ila sahibu tajaridi, ma'abucin imani tajaridi, wa da insanul kamili. Shine imani tajaridi, abin da gaba ɗaya ya zamo naka ba naka ba ne, ba wani abin da ya zamo naka, lalaka wala minka wala ilaika, komi a wajen Allah ne yake. Shine ake kira insanul kamili. Insanul kamili wanda ya yi tajarrubi ga kowane irin abu kenan, ba wani abin da yake nema, babu wani abin da kawai zatin Allah shi yake sarrafa komai a cikin tsarinsa. Alwari mai tsantseni, domin akwai bambanci tsakanin zahidu da wari'u. Alhamil ilimi alal amali, ma ɗaukakin ilimi akan aiki, li'annal quwwata, domin ƙarfin hiya tamalo da'ifi, shi yake ɗaukan rauni. Li'anna hazar rajula, Domin wannan mutum idza tajarrada ila Allah bil amali, idan mutum ya kadaita zuwa ga Allah da aiki da ilimi, li'anna al-ilma wal li'anna al-amala wal ilmu, domin ilimi, aiki da ilimi haƙun gaskiya ne. Wa kana haza rajulu, wannan mutum ya kasance lam ya kharju an shari'ati, wanda bai fita daga barin shari'a ba, ta biyu li nabi sallallahu alaihi wasallama, yana bin manzo Allah fi jami'i ma umira bi, cikin duk abin da aka hore shi da shi. Li'annahu sallallahu alaihi wasallama, a wannan manzo Allah huwa al-haqu, shine haqqu na farkon nan, haisu ita kaza wallahu habiban, saboda Allah ya riki manzo Allah shine masoyi, mahamudan, abun so. Wa arsalahu, Allah ya turo manzo Allah li ummati, ga al'ummansa, habiban mahamudan, ya turo ga al'umma mubashiran, mai bushara, wa nadhiran, mai gargaɗi. Wa anzala alaihi ayatun bayyinatin, aka saukar masa da ayoyi a bayyane. Wai alhaqu, kuma ita ce alhaqu. Kaga alhaqu manzala, alhaqu qur'ani, duk Allah ya kira manzala da wannan suna. Wa qalu ta'ala, shine Ubangiji ke faɗa, wa ma arsalnaka, ba mu turo ka ba ya Rasulullahi, illa rahmatan, sai dai kai rahama ne, lil alamin, ga duk abin da ba Allah ba. Alaya fa iza tajarrada al insanu ala hadhihi halati, idan mutum yayi tajarrudi da a wannan hali, fasara huwa halifatun nabi, to tajaridinsa shine zai zama halifatun lahi, halifatun rasulullahi. Shine fasara huwa halifatun nabi sallallahu alaihi wasallama, zai zama shine halifan manzala fi mirasi tajalli zati, a mirasi gado na tajalli a zati. Fa idza tamat huququ qadamiha, idan ya tattare haƙƙi na ƙadamcinsa, la takunu illa hiya haqqun, to babu abin da zai kasance sai dai wannan shine zai zama haƙun. Kaga alhaƙu haƙu bil haƙi, ka gani? To wannan haƙu na farko manzala, haƙu na biyu zai zamo ƙur'ani, sannan haƙun nan na uku shine zai zama min Bible wirasati nabi shi, saboda ya samu tajarrudi, duk abubuwansa ba nashi ba ne, na Allah ne. Kaga sahibu tajarrudi kenan. Shine wannan duk yana daga cikin wujudul mutlaqi ne, amma waye wasu halarori ne guda biyar su za su gaji halifanci na Annabi Muhammadu. To hadarorin guda biyar ne wanda kowanne zai iya gadan manzo Allah a matsayin wirasa na tajalli zati, duk ya faɗa baya ko? To shine yake cewa la takunu illa hiya haqu, baya da za ta kasance sai dai ita ce gaskiya. Wa kaunuhu, kasancewarsa bil haqi la bil haqi, bil haqi da gaskiya, la bil haqi ba da gaskiya ba, bi mana haƙu haƙu guda biyu, hadaran rabbul izzati, hadaran manzala sallallahu alaihi wasallam. Sai ce la bil haqi, shi wannan wanda zai zamo warisi na manzala sallallahu alaihi wasallam ya shiga wirasa ne, amma bai samu ainihin abin da yake kan komi ba. Don akwai abin da ake cewa walil warisi malil maurusi, mai gado yana da walil warisi malil maurusi, duk abin da mutum ya gada to ana gadansa. To aka ga akwai annabta, ba a gadan annabta, amma ana gadan wani abu daga cikin abin da aka samu daga jikin annabi, amma ba za a gaji don wannan haƙu ne. Amma wirasan da za a gada Daga cikin manzala sallallahu alaihi wasallama, shi kuma zai zamo haƙu haƙu ba, amma zai zamo an samu abin da aka samu, amma an yi tugo ba annabi bayan manzo Allah, ba annabta ciki. An samu wani abu amma ba annabta ciki, amma an samu abin da aka samu. Kullahu, ka gaya wa Shehu Tijjani, almurad bihi, abin da ake nufi da shi, al'insanu, shine mutum, izan qada ila Allah bil amali, bil ilmi wal amali alladhi huwa haqqun. Idan mutum ya yanke komai zuwa ga samuwan Allah da ilimi, huwa alladhi huwa al shine gaskiya, wa qasada bi ibadatihi maqaman, amma a ibadan da yayi niyya sai ya fuskanci yana neman muƙami yusilhu, wanda zai sadar da shi zuwa ga Allah, aw hajatan, ko kuma akwai ta buƙata naf'iyatun wanda za ta amfana da shi, ita jabat anu jami'al haqaiqi, an tsare shi daga dukkan haƙiƙa, ka shamsi, kamar rana ne, idza talat fi samaiha, idan rana ta bayyana a sama, ita jabat minha jami'u zarari wa zilam, duk waɗansu abubuwa da su gushe, duk wani duhu zai gushe a ga ranar tana tsaye ko allazi sabiquha, wanda ita ta rigaya, li'anna al-anbiya, domin su annaba, allati hiya qabla nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce suka zo kafin annabi Muhammadu, kana zahiratu shari'atiha, duk annabawan da suka zo a zahiri shari'a su take, wa tali'atu anwariha, kuma haskenta gaskiya ne, kalkawakibu, duk suna nan kama taurari ne. Walamma rasallahu hadhihi al-ayatu sharifa, lokacin da Allah ya aiko wannan aya madaukakiya, wanne ne ayan? Wa huwa al-haqu, shine wa huwa Muhammadun. Lokacin da annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam, in tashara nuru, sai hasken sa ya yi intishari, ka shamsi fi samaiha, kamar rana a sama, fadar qad jami'al anbiya al mushar ilayha bil kawakib, kowane abu, duk wani, yanzu ai rana yadda ta fito, ai akwai tauraro ya baya gurin ko yana nan, yana nan, duk taurari suna nan, amma rana ta shafe su. Haka zuwan annabta, haka wirasa na annabta. Idan mutum ya yi wirasa na annabi Muhammadu, komin wirasan da ya yi, to ba zai iya samun wannan ɗin ba, amma zai samu gado na wirasa, amma ba zai zamo kaman yadda annabi ya zamo ba. Tare da duk annabawan da suka wuce gaskiya ne, hasken su gaskiya ne, hasken komi da komi nasu gaskiya ne, amma zuwan rana sai shafe. Kuma ga sunan suna nan suna aiki matsayin na'ibai ne na annabi Muhammadu, amma kuma ba wanda ake ganin sa. To na bayan ma haka ne. Saboda haka manzala hofar ne, manzala ake nunawa, manzala ke nunawa. Jawahirul Ma'ani ba kowane yare ne da za ka riski abin da ake nufi da shi ba. A yarenka na larabcin wannan gashi baiti guda huɗu ne, amma sai da manzala ya fassaran baitin ya gaya masa, a gaya wa Shehu Tijjani ga manufa, ga manufa, ga manufa, a gaya wa Shehu Tijjani ga abin da ake nufi da kowane baiti. To wannan kawai ai ya isa mutum ya gane akan kuma matsayin annabin ne. Wai kunu zalika rajulu, wannan mutum zai kasance fi amalihi, a aikinsa, kal insan, kamar mutum ne, iza ya ƙarau nara min gaire shalin, idan mutum yana ƙwanƙwasa wuta ba tare da kunnawa ba, ya kunu nura ya zaro ba'idan, zai ga hasken yana bayyana a nesa. Wa ya kunu ya tsabahu bai na dai, zai kasance yana dafa abinci a gabansa, wala yan tafi minhu, amma ba zai amfana da shi ba. Aukal barki, ko kuma kama walƙiya ne, iza talala bayna yadil insan, Idan hasken ya kunnu na warƙiya a gaban mutane, ya rahu, zai ga hasken, wala ya dariku ahadan, ba wanda zai riski hasken, amma zai gani amma ba zai riska ba, sai nabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai Annabi Muhammadu. Allazi asara alaihi, usire alaihi, wanda aka yi tafiyan dare da shi. Wa lailatul isra'i, lailatul isra'i nan kuwa kanan ma'ahu, ta kasance tare da daren aka yi. Ahabbtu wa asara min wasdiha, na so daren kuma na yi tafiya min wasdiha, daga tsakiyanta, walan ya rahu, ba wanda ya sani. Wa hauna mashar kullu ma'anihi, ga nan mun yi isharar dukkan ma'anin su fil Qur'an lazimi. Subhanallazi asara bi abdihi layla min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna lahu. Subhanallazi asara din tafiyan dare kenan da Allah ya yi wa manzo Allah. Ai wannan daren da aka tare aka kiyaye shi, ba taɓa samun wani dare kamar wannan ba. Wakila me ake nufi da wannan daren? Daren kawai samuwar mazala ya fi daren Isra'i. Wasu ka ce a samuwar Isra'i ya fi daren aihuwar manzala. Sai ba ina zana fi lailatul qadri ba, a daren aihuwan Annabi Muhammadu ya fi daren Isra'i, domin a daren Isra'i ne Allah ya saukar da sallah. A Isra'i ya kakawa sallah. To da aihuwan manzala, da daren aihuwan manzala, da daren Isra'i, da ina zana fi lailatul qadari, wanne ne yafi? Malamai sun kai sun kawo abin da malamai arifai suka yi magana kai, daren da aka haifi manzo Allah ya fi daren Isra'i, ya fi daren lailatul qadari. Itibarin su da maganarsu, ba dan annabin ba da ba a sami daren ba. Rigayen samu Annabi Muhammadu shi ne ya sa, ai dan shi aka yi tafiyan da shi. Kowane irin annabi akwai irin yadda Allah ya da shi, kowa an yi tafiya da shi, kowa an yi tafiya da shi. Duk an annabawa ai a sama suke, ba wani annabi da ke ƙasa, babu. Amma babu wani tafiyan da aka yi wanda sai da aka yi shela, babu, sai da aka yi shela aka ce ana son za ta fi da manzala. Kuma wanda aka ce za ta fi da manzala guda ɗaya ne, amma Isra'in an yi da manzala sama da 30 da wani abu, sama da 30 da wani abu, amma guda ɗaya shi aka yi shela saboda subhanallazi asara bi abdihi. Ka gani an yi enlighten, an dawo da mutane. To aya nan ne malamai suke magana idan yadda aka yi inna zana fi lailatul qadari, lailatul qadar khairun min alf shahri. Ai lailatul qadarin duk abin da ya faru an yi ne saboda annabi. Eh, saboda annabi ne. Domin abuwaƙi yadda ta faru, akwai Shamunul Gazi, wakila Shamunul Gazi shine wata 1000 yana ɗaukaka kalmar Allah ba tare da ya je takobinsa ba. Sai Allah ya ce to akwai wani daren da muka baka ko a dalilinka, domin ba wanda aka ba duk duniya sai al'umman Annabi Muhammadu. To kaga tun da an ba al'umman Annabi Muhammadu ne, lailatul qadar khairun min alfi shahri. Lailatul qadar khairun min alfi shahri ya fota dubun da wancan yayi a lokaci da shekara 84 da watanni ne. To a wannan in kana fila raka biyu a cikin daren ka samu wannan. To kaga wannan ai an yi saboda me? Saboda al'umma annabi ne. Waye kuma ya samu? Annabi Muhammadu. Saboda alfadalu minhu. Kamar yadda Mutanen da ba su fahimci abin da ake nufi ba da zuwan Madina. Manzala ya tashi daga Maka zuwa Madina. Madina khairun, ta fi alhairi, law kanu ya'lamuna, da sun sani. Saboda su abin da suke kallo ɗakin Ka'aba. To amma ɗakin Ka'aban, abin da Allah ya ce, la uqsimu bi hadhal baladi wa anta hillun bi hadhal baladi. La uqsimu bi hadhal baladi, ba zan rantse da wannan garin ba, wa anta hillun bi hadhal baladi, sai dan kai kana cikin garin. Garin aka rantse da shi ko sahibin garin? Manzo Allah kenan. To kaga da ya tashi kuwa yana komawa Madina, ashe wal madinatu khairun law kanu ya'lamun. Madina ya fi alheri da sun sani. Saboda abin da zai tabbatar maka ba zallan ginin garin ba ne, ba ɗakin da ke cikin garin ba ne, a ba da shi Allah ya rantse ba. Allah ya rantse ne da sakinul baladi, wanda yake cikin garin, Annabi Muhammadu. Da ya tashi fita sai Allah ya ce, wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasuli. Min baitihi, baitihi din Makka ne. Wa man yakhruju min baitihi, duk wanda ya fita daga gidansa, muhajiran ila Allah wa rasuli, ya hijira ya koma wajen da Allah yake da annabinsa, gurin da Allah yake da annabinsa. Kaga ina ne kenan? Saboda haka ɗakin Ka'aba ya zama sto. Gurin dai manzirin Rabbul Izzati annabiyu ne. Saboda haka halaktuka min ajali wa halaktu kulli shay min ajalika. Gurin ganin Allah, Annabi Muhammad shine maganin Allah. Domin Allah ya yi shi dan shi ne, kuma komi ya yi shi ne dan manzon Allah. To kaga ashe kenan manzirin abun ya'udu ila haqiqatul amri wa huwa sayyidina wa maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To ashe nan din yafi ko ina. Wakila in ce, akhrajani min ahabbal baladi ilay, min ahabbal biladi ilayya. Ya Rasulullahi, manzala ce, ya Rabbi, ka fitar da ni daga mafi soyuwan garin da nake so, ka mai da ni garin da ka fi so. Manzala ya koma, ashe garin da Allah ya fi so shine Madina. Akhrajani min ahabbal biladi ilayka, ka fitar da ni daga garin da ka fi so, a garin da na fi so don na san maka. To ya Ubangiji na, ka mai da ni garin da ka fi so. Wannan duk yana daga cikin mawazin na ka gane duk wani kallo, duk wani tsalle, duk abin da ake yi, Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu. To irin wannan points ɗin shine kawai sufaye suke zuba ido suke ganewa ga gurin da yake, ga gurin da yake, shine Annabi Muhammad dai kawai shine. Summa qala lahu, uktub lahu baiti salisa, wa fi tadbiri amrihi ahadat qudratuhu, wa bil qasdi la bil qasdi ihtajab anhum akhazi. Qul lahu, ka gaya wa Shehu Tijjani, ma'ana hazal bait huwa, abin da ake nufi da shi, he min asiqaf wa fi tadbir amrihi. Ma'anarsa kenan. He min asiqaf, wannan suna daga cikin harafan da suke da ismul lazim. Ba dukansu ba ne, amma suna daga ciki. Lima dabbaru amru, lima dabbara amru qabla wujudil alam. Ko lama dabbara amru, lokacin da Ubangiji ya juyar da lamarinsa, qabla wujudil alami, kafin samun alam, ahadat bihi qudratu, sai ke kudurarsa sai ta kewaye komai. Wa sharfil qafi, shine ɗaukakan nan na alƙafu. Wata ƙaddarat min ƙafi, sai ƙaddara daga cikin ƙafu arwahun wa anfasun. A cikin ƙafun akwai arwahun, akwai anfasun. Wa jami'al mawjudatil maqadurati, daga dukkan, da kuma dukkan Almawjudatu, samammu, almaqduratu, wanda suke na kudura, fil alam, a alam. Wal ha'u, da ha'u, laha sirrun, shi kuma yana da sirri, wai hikimatun, shi kuma hikima ne a haɗa da jami'il mawjudatul maqdurati, wanda ya kewaye dukkan samanne, al-maqdurat, kal harakati, kamar motsi, wasakanati, da zama waje ɗaya, wasara sai wasiru filmimi, sirrin da ke cikin mimu, a hada shi kuma ya kewaye shi bi jami'il makanuni, daga dukkan abin da ke ɓoye, fil alam, cikin alam. Kaga he min a si qaf, kaga can in ka duba he min ɗin nan sai fara da kafun, he min a si qaf, sai ce to kafun din ga abin da ke ciki, al'arwahu wal anfasu al maqduratu fil alam. Sai koma wal ha'u, sai kuma haimin, kuma ha din na haimin, la sirr, da sirrinta, wai hikimatun a hadar da jami'in mawjudatul maqdurati. Kaga wasirru fil mimi, sai koma mimu din, ka gani mimu din, sai ce to a hada bijemi da makanuni wahul makaduri, wannan shine makaduri, kal anwari fil absari, kaman ganin ido, wa kan nabati, kaman tsirrai, wal hayati, kaman rayuwa, wal mamati, kaman mutuwa. Wasinu, kaga sai kuma sinu ne kuma sirruhu, sirrinsa ne mu fi nabihi, wanda Allah duk ya zuba shi a jikin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramzin gashi daga kafu ya fara, ya koma hemun, ya koma ha'un, ya koma sinun, ya koma mimun, ya koma ainun. To abin da za ka gane tasarrufin abin yadda yake tafiya, sai dai ka ji shi a matsayin yare, yare ne za ka ji, ba za ka gane komi ba. Wannan illa ma abu tasiri kowane ɗaya in an faɗa maka ya tattare duniya da lahira gaba gida. A haɗa bi jami'il anbiya'i, duka annabawa keɓance su, wa jami'il alami, duka alam yake alam, khulqun min nurihi, halitta ne daga haskensa, wa bil qasadi, da manufa, ila akhirihi, zuwa ƙarshen sa. Li'anna ahlal ilmi, dubun ma abuta ilimi, indahum, a wurin su, hadhihi hurufu, wayannan harafan, kalimatani, kalma ne guda biyu, min alkitabi, ko ba haka ba ne? Abin da za faɗa kenan, ha min asiqaf, kalmomi, ha min asiqaf, kalmomi ne kawai. Wahiyar sirru sirri, shine asalin sirri, a mustawa ala jami'il asrari, da istiwaye a dukkan sirrori. Walam ya'rif ma'anaha, walam ya'rifu ma'anaha, ba san ma'ananta ba, ila ba'd al-awliya, sai wasu daga cikin waliyai. Li'anna sirriha, domin sirrin da ke cikin wayannan kalmomi guda biyu, mahjubun maktumun, a masa hijabi, kun maktumun, ɓoye. Idan ka duba alif lamim, za ka ga alif lamim daban-daban, kahi, yasin, ɗaha. In ka ɗauka daga can, daga alif lamin, ƙarshen ta zai zamo nuna wani ƙarami. Allah ya rantsuwa da harafi ɗaya, shine nun. Allah ya rantsuwa da harafi biyu, shine yasin ko ɗaha. Allah ya rantsuwa da harafi uku, kamar alif, harafi uku, ɗasi, ɗasi mim, haka ne?
Alif lam mim sad.
Alif lam mim sad. Yau Allah ya rantsuwa da harafi guda huɗu. Shine me Allah ya rantsuwa da harafi huɗu. Ya dai alif lam mim ra. Allah ya rantsuwa da harafi biyar. Kahiya ainun sad waina. Allah ya rantsuwa da harafi biyar shi ma. Hamin asi qaf ko? To, kaman babu shida. Wayannan sirorin idan ka ɗauki daga alif zuwa nunun, kar ka maimaita. Alif lamin alif lamin ka ɗauki ɗaya, ka ɗauki. To in ka fito za ka ga mujarradin ƙur'ani yana magana da Annabi Muhammadu. Duk sirrin kaf gaba ki ɗaya daga alif lamin zuwa nun wal qalami wa ma yastirun. Abin da zai nuna ma kenan Annabi Muhammadu ne. To babu wani abu wanda Allah Maɗaukakin sarki, annabi ne abin ganinsa, kuma shi ne. Saboda haka su malaman abin da suke kallo a jikin annabi kenan. Ba sun kalli annabi ne akan abin da kai baka kalla ka gane ba, to sai kowa kuma ya zama in ya kalla ba zai gane ba. Ba haka ba ne. Ba haka abin yake ba. Saboda haka malamanmu sun san annabi. Na ce sun san annabi ba ina nufin sun san annabin da ba wanda ya san annabin kamar su. Kaga ai Annabi Muhammadu ba san shi, ba sanin shi, amma wanda suka san shi a rashin sanin shi ne sanin. Al'ajazu an darkil idraki idraku. Kayi kayi ka gane ba ka gane ba, to ganewan kenan. Saboda ka shiga cikin baharul hiyar, ka shiga kogin imuwa. Allah ke. Sun maƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, uktub baitar rabi'a, fa garaka fi bahar wahadati tara wahadatu. Kai nitso a kogin kadaita, za ka kadaitansa. Tartafa anaka alhujubu, za a ɗauke maka hijabi hatta tara aswadan biddi. To ka gaya masa manansa, arrijal lazina yuriduna ma'rifatul, mazajen da suke neman su sami marifa, wal usulu wal wusulu, mazajen da suke neman su samu saduwa ila tajalli zati, zuwa ga tajalli zati. Faiza wa qafal waqif bayna yadayhi, idan mai tsayawa ya tsaya a gaba gare shi, la yantaziru gairuhu, babu abin da zai duba, ba zai ga wani ba sai shi. In dai ka tsaya gabansa, to ba abin da za ka gani sai saduwan kawai. Wala ya jalu fi qalbi shay'an ma'ahu, babu abin da zai ajiye a cikin zuciyarsa, yahulu bainahu wa bainahu, wanda zai shiga tsakaninsa da ubangijinsa. Bal ya qasidu bil wusula ilayhi, amma yana nufin saduwa zuwa gare shi. Wa yas'aluhu hirsan, zai tambaye shi wajen kwaɗayi, wal i'anatu, da kuma taimako, fi mahabbati, cikin soyayyansa. Wa yas'aluhu al-afwa, zai tambaye shi al'afwa, lafiya, wal afiyatu, da zaman lafiya, fi naumi, cikin baccinsa, wai ƙazati, ta faɗakarsa, wa fi akali, wajen cinsa, wa shurbi, da shansa. Wai abudullah, zai bauta Allah bi ikhlasin, da yin ikhlasi. Wa yantazuru ahkamun lahi, zai saurari hukuncin Allah aljariyatu, mai gudu, mai gudana alaihi a gare shi. Wa yasalu salamata, zai tambaye shi as-salamata, zaman lafiya, fi ma'anil alfazi, cikin ma'anin alfazi, lafazansa, alti sabbihu biya maulahu, wanda da shi zai dinga tasbihi ubangijinsa. Wala ya kasidu, babu abin da zai nema, fi bati, cikin ibadarsa, shay'an, babu abin da zai nema da wannan, illa at-ta'zimu liwajhil karim, sai dai girman wajhul karimi, Ubangiji, fuskan Ubangiji mai girma. Wai dumu ala zalika, zai dawama ga haka, hatta yara anwaran, har zai ga hasake hasake, in tashar alaihi min kalbi, zai ga haske yana fita cikin zuciyarsa, wala yashhadu gairu aslan, amma ba zai ga ta ina ya fito ba. Fa idza tafakkara al-umuru shari'ati zahira, duk lokacin da kai tafakkuri na al'amari zahirai, allazi kana shahidu, wanda ake kallo, qabla ifadati nuri alai, kafin a kwarinyo maka da wannan hasken na cikin zuciyarka, binisbatin laili ma'an nahari, kaman dare da rana ne, bambancin kaman hasken dare da rana ne, ba iri ɗaya ba ne. Wa kulli habibi, ka faɗa wa masoyina Shehu Tijjani, kullu hazil ma'ani, duk wa'innan ma'anoni, fil Qur'anil azimi, duk yana cikin Alqur'ani. Wa kulli habibi, ka faɗa wa masoyina. Wannan maganan Addamrawi Attazi, manzo Allah yake masa fasara, domin baitotin shi Addamrawi Attazi ya ji baitotin ne a cikin bacci, sai kuma ya haddace. Da ya haddace, to a fili kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka zo ka ji, ni zan fasaranta maka abin da ake nufi, ka faɗa wa Shehu Tijjani. Shi kuma ya ce ba dan Shehu Tijjanin ba, shi Addamrawi Attazi ya ce da in ji mazala ya gaya masa ba za ka gani ba, domin a dalilinsa ne, saboda Habibun Najjar shi ya yi tasarrufi akan Shehu Tijjani. Shi ne Shehu Tijjani ya jawo Addamrawi ya faɗa masa ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, kai ka zamo tafinta tsakani da kai da manzo Allah. To daga wannan ne shi kuma ya samu wannan, wanda shi Addamrawi Ibn al-Arabi Addamrawi Attazi asalinsa misali zai iya a ɓangarensa zai iya fitar da ɗariƙa saboda yawan saduwarsa da mazala, amma man arafani arafani wahadi, wanda ya sani ya sani ni kadai, ni kadai ne. Duk wani lamari na Shehu Tijjani yarju ilaihi ne wa ila Rasulillahi. Komin girman waliyi to a ƙarƙashin Shehu Tijjani yake. Saboda haka babu wani abin da zai koma nan ɗin dai zai dawo ko ya je ina ne, saboda min Adamu illa nafi fi suri ana mumidduhum, shine ana mumidduhum. Wa kullahu, ka gaya masa, hazal kitabu, wannan littafi, ya dulluka alama amartuka bihi, yana nuna, yana maka ishara akan abin da muku hore ka da shi. Qultu laka, na ce maka, la taqsid shay'an, kar ka buƙaci wani abu, wala tajtahid, kar ka wahalta, fi hirsi shay'in, cikin neman wani abu. Ijtahid fil ibadati, kai ƙoƙari kawai cikin ibada. Wal mukhalafat nafsi, kai ƙoƙari yadda za ka saba wa ranka abin da ta shirya maka. Wal hirsi, kai kwaɗayi, wal hirsi, da kwaɗayin saduwa da Allah, wal ijtihad, da ijtihad, la yakun, Duk wannan kare kai dan wani abu illa fil ibadati lillahi, a cikin ibada da hirsinka da ijtihadinka kai dan ibada dan saboda Allah tsantsa. Wal muhalafatin nafsi, sabawa zuciya, wal hirsu da kwadai, fi ma ya qasidu insanu, irin yanda mutum yake nema fil ibada, cikin a ibada zaka yi ibada dan kana neman aljanna ko dan kana neman kar ka shiga wuta. Yace huwa wannan ba shi ake buƙata kai ba, kai dan zatin Allah. Huwa ta'khirul fatahi, domin yin abu kana sauraron Allah ya biya ka, to shi yake sa ba za ka samu fatahi da wuri. Amma ka yi abu dan zatin Allah dan ya cancanta, za ka iya samun fatahi da wuri. Kullahu, ka faɗa wa Shehu Tijjani, huwa ta'khirul fatahi, yin abu kana sauraron Allah ya biya maka bukatanka dai, saboda kai kana ganin bai cancanta ka yi masa ba kenan sai ya biya ka, to yana jinkirta fatahi. Kullahu, ka faɗa Shehu Tijjani, huwa ta'khirul fatahi, shine jinkirin fatahi. Kullahu, ka faɗa masa, huwa ta'wiqul fatahi, shine dai abin da yake jinkirin fatahin dai, ila salam simaratibin, har sai da Shehu Tijjani aka gaya masa su uku. Kullahu, ka gaya masa, inta magana ta cika. Washtagala ta'budan, ka shagala da ibadar maulaka, Ubangijinka, bima amartuka bihi, da abin da Ubangiji ya hore ka da shi, mujarradan, ya zamo ka fitar da kwaɗayin duniya ko lahira, min jamil maqasidi, da kowane irin manufa, ta'aziman lillahi, ka yi dan zatin Allah, wa ijlalan, ka yi dan girman Allah, wata hamidan, ka yi dan godiyan da Allah ya maka, wata kadisa, ka yi dan tsarkake Allah, hatta tablugu miqdara, har ka isa matsayinka, wata silu muradika, kuma za ka sadu da biyan bukatanka, wa jami'i maqasiduka, duk bukatanka da su biya. Kuma duk dan yayi, kuma duk Shehu Tijjani ya samu. Ya isa babu wani wali a duniya wanda ya irin yadda Shehu Tijjani, babu shi. Kowa ya irin nashi zamani, amma Shehu Tijjani ya ce a cikin addu'ansa yake cewa, Allah, duk wanda ya kyautata mu ka gafarta masa, ka gafarta wa babansa, ka gafarta wa kakansa, ka gafarta wa kakansa hawa na har hawa na biyar, ka gafarta musu. Kuma a ƙasa ka gafarta wa ɗansa, jikansa, jikan jikansa, jikan jikansa, jikan jikansa, hawa na biyar. Ko da ruwa ka taimaki Shehu Tijjani, ko da ka ce Shehu Tijjani Allah ya saka da alheri, ka yi masa wannan, kuma ka zauna da shi a aljanna ilina, ka ba shi kaza, ka ba shi kaza, ka ba shi kaza, ka ba shi kaza, ka ba shi kaza. Duk wani abin da Allah ya ba wa Shehu Tijjani ya roƙi Allah ya yi masa irin wannan taimako guda ɗaya, manja hairan ɗaya, duk duniya ba waliyin da ya haka. Ina jin ba biyar ba, 50, iyayensa hawa 50 Allah ya musu gafara, ba biyar ba, 50. Ka ce wa Shehu ba ma shi ba, ka yi wa zuriyansa ma ka samu. Ya roƙi Allah, kuma duk abin da ya roƙa an tabbata masa. Wannan shine hatta tabliga miqdara wata silu muradika waje mai maqasidika. Duk manufan da kake da buƙata Allah ya maka, kuma Allah ke Wa qullahu, ka gaya wa Shehu Tijjani salasa marratin, anta maktubun min al-awliyai, kai kana daga cikin rubutattu daga cikin waliyai. Anta maktubun min al-awliyai, kana daga cikin waliyai rubutattu. Anta maktubun min al-awliyai. Wa qullahu, ka ce masa, iza banaita dara, idan ka gina gida. Wannan kafin fashe Tijjani ya tumbatsa ne. Iza banaita dara, idan ka gina gida, ij'al fiha baitan, ka gina ɗaki. Wasanniha baitus sirri, ka kira ɗakin ɗakin sirri. Wa ja'al awradaka wa azkaraka wa jami'a ma amartuka bihi, ya zamo karanta wuridinka da zikiranka da duk abin da na hore ka da shi a ciki za ka yi. Ij'alhu fihi, ka sanya shi a ciki. Wala yadkhulu ahadan ghayraka fihi, kar ka bar wani ya shiga ɗakin, kar ka bar wani ya shiga, a kai da ka dinga shiga. Turatu alaika alhairati, zan bijiro maka da dukkan alhairai wal barakati, da albarkoki. Wa tanalu jami'al maqasidi, duk abin da kake nema kuma zai yi. Inta ma amlahu alaina sayyidul wujudi, abin da Shehu Tijani, abin da manzala ya rubuta kenan ƙarshe. Wa ala mashhuri allazi zikira awwalan fi awwal hazil baiti, farkon abin da muka fara ambato a farko na wannan baiti. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan shine ainihin abin da Shehu Tijani aka rubuta masa, wanda aka bayar. To alhamdulillahi, duk abun da za a yi an riga yi, duk abin da za a yi an riga yi. Abin da ba a san shi ba shine ya zama mutaakhiri. Amma dole da ba mu sha cagwada ba akan Jawahirul Ma'ani, lallai da ba mu yarda da Shehu Tijjani bai kai ba. Eh, da bai kai ba, saboda ba kaga akwai littattafan Shehu Abdulkadir Jilani, akwai ɗan ɓangaren hadisi, akwai ɓangaren shaɗahat nasa da yawa. Amma kaga babu wani waliyin da aka tsayar da littafinsa shi kadai ake kai mahari sai Shehu Tijjani. Babu. Ga waliyai sun yi rubuce-rubuce, kuma duk abubuwan da akwai a cikin littafinsu, duk akwai a ciki. Amma wanda aka sa a gaba aka yi ta tsine ma, babu kawai Shehu Tijjani. Wannan ya nuna maka cewa akwai alheri a tare da shi, saboda ashad nasa balan al'anbiya'u summa al'amsalu fal amsalu wal amsalu. Gwargwadonka gwargwadon irin bala'inka, gwargwadonka gwargwadon irin bala'inka. Kaman ba wani, ba taɓa yin wani sufi a duniya ba sai Shehu Tijjani. Kuma shekararsa 300 ne, shekararsa 300 ne. Kuma an samu wannan tun hijira na da shekarar 1100, domin an fara kai tun 1200 bayan tabi'ai. Daga kan tabi'ai aka fara samu yaya abun yake, aka ɓangaren zuhat. Ga zuhadu wannan baruwanmu duk sun zamo daga cikin almajiransu Abu Darda'i, Wamiru, Abu Huraira, duk daga ɓangaren su aka samu wannan irin zuhudu da gudun duniya. Daga ana kiransu zuhadu, don farkon su abu na ke kiransu zuhadu. To daga nan ne Makarantar ta buɗu. Ittaqullaha wa yu'allimukumullah. Daga wannan ɓangaren ne duk abubuwan da yake faruwa, duk abubuwan da yake faruwa. Shehu Tijjani, kaga an yi gwagwarmayan a lokacin ba manyan littattafai kamar haka. Mun ce tun daga Hallajul Mansuru, Hallajul Mansuru kuma shekara 1100 ne, 1100 ne, don a ƙarni na uku ya rasu. Hakimu Turmuzi a ƙarni na uku ya rasu, shekaransa kusan 280 ne ma ya rasu bayan hijirar Annabi Muhammadu. Kaga Junaidul Bagadadi, su Abul Hassan al-Ashari su ne suka zo har aka zo kansu Ahmadu Badawi, Ahmadu Rufa'i. Ahmadu Rufa'i shi yana gaba da Shehu Abdulkadir Jilani ma. Haka aka dinga gangarowa ga duk irin yadda aka yi, amma ba wanda ake maganansa a duniya sai shi, saboda shi ne rayan take hannunsa, raya tana hannunsa ne, kuma dole abin hakan zai dawo hannunsa, ba yadda zai kuma ya dawo. Domin a duniya a yanzu, a duniya ala takdiri an ce mutanen da nasma wanda suke bayan ƙasa biliyan 8 ne da wani abu, biliyan 8 ne halitta wanda take zaune a bayan ƙasa, biliyan 8 ne da wani abu. A cikin biliyan 8 nan, biliyan 2.3 su ne musulmai. Biliyan 2.8, duk biliyan kusan 6 ko 5 da wani abu ba musulmai ba ne, ba musulmai ba ne. Wayannan dai kamar su ne ai Allah ke kallo ko, tunda shi su ne nashi, duk sauran nasa ne, amma nashin kenan wayannan dai biliyan 2.3 su ne musulmai. To in aka zo a cikin biliyan 2.3 musulmai kawai zalla, in aka zo aka ce to a raba 'yan ɗariƙa nawa ne a ciki, wanda kuma ba sa ɗariƙa nawa ne. To 'yan ɗariƙa a kasa duk masu ɗariƙun duniya kaf gabaki ɗaya, za ka ga in aka tashi da kaso, to ɓangaren ɗariƙan Tijjaniya ita take gaba. Domin mafi ƙaranci ka mu ce ɗariƙan Tijjaniya har makiya sun tabbatar, har makiya sun yadda. Domin wannan mai manhajin sunna, manhajul Muslim, ya rubuta ya ce daga ɓangare kaza zuwa ɓangare kaza kamar Turkiya, in aka haɗa su da ko'ina za a samu 'yan ɗariƙan Tijjaniya su suka fi kowa yawa a duniya. Domin a 2000, 2000 ba a 24 ba, mabiyan ɗariƙa, masoyin 'yan ɗariƙan Tijjaniya kawai a ya ɓangaren Afirka banda Nigeria, muna da mabiya miliyan 100 da wani abu, banda Nigeria miliyan 100 da wani abu. To ina ka haɗa da Nigeria fa? 'Yan ɗariƙa To wannan sai ya zamo dole mutum ya gane aikin da Shehu Tijjani babu kamansa, domin Shehu Tijjani aikin da Sahib Faidati ya yi a Afirka kawai, a Afirka banda Asia, banda duniya, banda duniya, domin ko ina ya je ya dasa. A iya Afirka kawai ya kafa malamai guda 528. In aka ce maka malamin da ake magana, akwai malamai daga cikinsu wanda in an shafe shari'a musulunci za su dawo da shi da ka. In an shafe za su dawo da shi cikin wanda aka dasa. To a Afirka kawai ya kafa 528. A 528, kamar irin su Shoman Tijani, kamar irin su Shehu Atiku, kamar irin su Shoman Sani Kafaga, kamar nan irinsu irinsu a Najeriya mu kuma ya kafa 110, wanda waɗansu garin ɗaya ne, kamar Ghana garinku uku ne, uku ne. Shehu Baba Alwa'is, Shehu wane ne baban makaranta, Haruna, yawa, to su uku a Ghana. Gari akwai garin da mutum ɗaiɗai ne kawai irinsu, ɗaiɗai ne, kamar Central Africa mutum ɗaya ne. To irin wannan aikin ai dole a tsine mana. Eh, shine Wahabiyawa suka hargitse akan sai sun rusa. Anya Allah yana yin gini a rusa? Duk abin da ya zama ginin Allah ne, babu hannun zai rusa shi. To rikicin da ake ta fama kenan, ake ta zuba kuɗi sai an kuma kaga da suka zabura wajen ƙyan annabi, sai kuma duniya ta masa wajen son annabi. Aikin Shehu Ibrahim, ana maulidi amma ba taɓa yi kamar bayyanan zuhurin zamanin Shehu Ibrahim ba, taɓa yi ba. Kuma gashi har bayansa ga ana yi wanda ba taɓa samun yadda duniya take kamar yanzu ba. To wannan irin tafiyan kenan, a ja mutane zuwa ga soyayyen annabin, su kuma wasu ƙoƙarin kore annabin, suna ganin bai cancanta ba, bai dace ba, bidiya ne, kafirci ne. Sun sha wahala, sun sha wahala, saboda ƙarshe za a koma ne an rushe. Allah ke yi, Allah ya rufa asiri. Za mu tsaya nan, za mu tashi a wannan babin insha Allah. Allah taimake mu, Allah ya taimake mu. A garin magallawa kashi
Na wuce haka da na zo na samu alƙali.
wallahi.
Allah.
Barka zuwa.
Alhaji Adamu, na gajiya.
An da zuwa. Lafiya alhamdulillah.
Kwana biyu.
Ya harkoki, ya haƙuri.
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya dafa mana.
Amin.
Ya dafa mana.
Assalamu alaikum sannunku. Na gajiya.
Ya Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار الذي صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن أو مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. الفاتحة.